Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abokanan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafinmu mai suna Rainon Soja, inda muka tsaya a littafi na 9 idan ban manta ba, yayin da za mu tashi a littafi na 10. Kar a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Ci gaban labarin. Janar Aliyu fa baya motsi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Chuck Janar Sale yayi yana dakatawa tare da jan wani irin numfashi mai nauyin fita. Ji yayi kansa na sara masa, yana ganin duhuwa. Da gudu Mami da Khalil suka isa ga inda Alhaidar yake. Babu alamun numfashi, kansa na ambaliyar fitar jini kaman a kwasa. Fashewa da kuka Mami ta yi yayin da Khalil ya kawo hannunsa yana girgiza Aliyu tare da kiran sunansa cikin sauri da muryar tashin hankali. Aliyu, Ali, Ali, Aliyu. Saurin sauke Maisha Khalil ya yi yana kwantar da ita bisa gadon Mami, don a yanzu duka bata kanta suke ba, ta kan ɗansu suke yi. Ita kuwa Jidda saboda tsabar ruɗewa da kuka ta fita daga bedroom ɗin tana isa falon Mami tare da ɗaukar waya da suke kiran family da shi. Cikin rawar murya tana makarkata da shashshekan numfashi tamkar zai ɗauke ta fara kiran sunan Hajiya, Hajiyarmu ki zo, Daddy ya kashe ya Haidar. Hajiya don Allah ki zo. Sakin wayar ta yi sakamakon ihun wani da ta ji tana furta hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani irin duba da ta yi mata kana ta fara zabga mata harara tare da cewa me ya haɗin ki da mu, ki tsaya matsayin ki na 'yar aiki, kina wani salati na munafurci bayan na san yau ya Haidar ya mutu sai kin yi farin ciki don kin fi kowa wahala da shi har matsa masa jikin da kike yi, ai na san yau ya mutu murna zaki yi ki ce kin huta. To ba zai mutu ba, zai rayu, banza talaka kawai. Ta ja tsaki. Kasa magana Uwani ta yi, ita dai sai hawaye take tsiyayawa. Tabbas Ali baya da kirki, amma kuma yana da shigaran mutane, musamman masu hidimta masa irin su Uwani da Baba. Sunan babba shi yake ba shi horo duk inda ya yi laifi, amma ba shi da wanda yake so a kaf yaren Janar Sale Yalwa kamar Haidar. Matsalarsa ɗaya, kafiya da faɗa, saurin zuciya da fushi, ga baƙar miskilanci, wannan su ne halayyar Alhaidar. Shi kuma Khalil baya da wannan, sai dai shi akwai shi da wulaƙanta mutum. Ita kuma Jidda a kanta gadaran arziki ya ƙare da nuna asali da bambancin samu da rashi, wato mai kuɗi da talaka. Caɗin jan. Akwai ko gyara babba. Ku fara basa ruwa. Muryar Janar ya katse Mami da Khalil da ke shirin ɗaukar Ali don su wuce da shi asibiti. Ɗauke kai Mami ta yi cike da nuna fushi bata tanka ma Daddy ba. Sai Khalil ne ya sa hannu yana amsar ruwan tare da kaiwa bakin Aliyu yana shafa ma fuskarsa na hannunsa. Ƙuful ƙuful tarin Maisha ya katse su, inda sai a sannan Mami ta tuna da yarinya. Kallon inda Maisha ke motsawa ta yi, kana ta kalli Daddy da Khalil, sai Jidda da ke shigowa ita ma tana saurin ƙarasowa inda suke. Da saurin Mami ta miƙe tana nufar bed ɗin tare da kai hannu tana ɗago Maisha tana mai takowa zuwa inda Ali yake a kwance. Rigimar Maisha ne ya fara dawo da shi hayyacinsa. A hankali yake jan numfashi tare da saukewa, kana ya ware lulu idonsa yana zuba su bisa fuskar Mami da ke riƙe da Maisha. Hawaye duk ya ɓata fuskarta. Dukansu cikin tashin hankali su kallon Maisha ya yi yana sakin murmushi nan nasa da ba kowa yake samun damar ya yi masa shi ba. Taho Maisha, ya furta yana kai hannunsa a gajiye. Saurin kallonsa Mami ta yi kana ta ce baka da lafiya, Baka da lafiyar ɗaukata. Khalil, taimaka masa mu tafi da shi yanzu. Hannu Khalil ya kai yana ƙoƙarin riƙonsa, amma sai Ali ya zame jikinsa yana mai cewa, "Mami, bana wani ciwo, idan ma ina da wani ciwo to na warke tun daga na buɗe idanuna da na yi na ga Maisha a hannunki. Daddy, don Allah ku yi haƙuri ku bar Maisha ta rayu da mu, ba ta da kowa, mu yi wannan jihadi, ladar mu mu bar shi gurin Allah." A'a ya Haidar, ba za ta zauna da mu ba. Khalil, ka ga fa sanadinta Daddy ya yi maka dukan da Haidar, ba za ta zauna da mu ba. Kalli ka ga fa sanadinta Daddy ya yi maka dukan da bai taɓa yi maka irin shi ba. Ko wannan za ka fahimci ita ba komai ba ce a rayuwarka face baƙar ƙaddara. Ke yi min shiru. Mami ta katse ta cike da nuna ɓacin ranta, tana rungume da Maisha tare da girgiza ta bisa kafaɗanta. Cike da isa irin na Mami ta fara da cewa, "Ban ji tausayin wannan yarinyar ba sai a yau ɗin nan. Tabbas ita ba baƙar ƙaddara ba ce a rayuwar Haidar, tunda a yau ya kalle mu yana ba mu haƙuri bayan Haidar bai taɓa sauyawa daga ra'ayinsa ba ko ya durƙusa don ba ma wani haƙuri, baya wannan bai taɓa a rayuwa ba. Amma saboda Maisha, kalli ku ga jini ke zuba jikinsa, hawaye ke ɗiga daga idanunsa. Tabbas ita alheri ce ba a rayuwarsa kaɗai ba, rayuwarmu duka. Na shirya ni zan raini Maisha tamkar uwa. Daga yau bana son ƙara jin furucin ɗaya daga cikinku kan cewa Maisha ba a gidan nan take ba. Ba ni na haife ta ba ko Daddy. Yanda muka haife ku ina so ku sa a ranku ita ma mu muka haife ta." "It is impossible, Mami." "Dad, kana jin mene Mami take cewa? Ina wannan ba 'yar gidan nan ba ce." Ya isa Jidda. Muryar Daddy ya katse su inda yake rage tsawonsa tare da dafa Aliyu ƙur ya yi ma yaron nasa kamin ya girgiza kai yana cewa, "Haidar, bana maka hukunci, ban maka hukunci don ka raini Maisha ba ne ba, a'a, taurin kan da ka nuna mana ne. Amma daga yau ka sani Maisha za ta rayu da ni a matsayin mahaifi. Haka Mami, Khalil, ina so ko bayan raina ku kula da yarinyar sosai tamkar yadda za ku kula da Jidda. Ali, ina ka mance da Maisha ka mai da hankalinka akan karatu? Yanzu mu ne nauyin Maisha yake akan fatan ka fahimce mu." Gyaɗa kansa Haidar ya yi yana juyawa tare da kallon inda Maisha take. "Dad, na gode Mami." Girgiza kai Mami ta yi kana ta ce, "Taso mu je ka gasa jikinka." "A'a, yanzu zan yi waya da Dr. Ismail, zai taho sai ya duba shi." Daddy ya yi maganan yana kallon Mami. "Insha Allah. Ina Salihu yake?" "Salihu yanzu sojan naka ne ta banza sai saka kashe mun miji. Za ka kashe Ali saboda zafin rai na wofi." Muryar Hajiya mahaifiyar General Sale Yalwa ya katse su da take sababi tun daga falo. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ya kira Hajiya?" Mami ta furta tana kallon su duka. Kana ta miƙe cikin sauri tana cewa, "Mu je mu yi mata bayani, na san ita ma za ta fahimce mu. Mami, ku je, zan shiga privacy, idan na fito ma gaisa da ita saboda bana son ta." Shiru yayi don halayya Ali ne fara magana sai kuma yayi shiru, kuma idan yayi hakan baya taɓa ci gaba da magana, sai dai kai ke saurara ka yi haƙuri. "Ok Mami," ta furta. Daddy ne ya kai hannunsa yana amsa Maisha daidai Ali na cewa, "Ba ni mu yi wanka tare." "A'a, ai yanzu Maisha a hannuna take, duk wasu responsibilities da ke tsakanin uwa da 'ya ni ce mai yi mata su, kai dai shiga ka fito." Ficewa duka suka yi daga bedroom ɗin banda Ali da ya motsa da ƙyar yana nufar toilet ɗin Mami. To, after some years, shekaru sun ja, kwanaki sun ja. To, after some years, taro ne ya taru hall babba na iya ɗaliban secondary school da primary a haɗe, duba ga ƙarshen zango da ake ciki. A hankali murya ɗaya daga cikin malaman wannan makarantar ya fara magana da jawabi kamar haka: Ɗalibin da ta fi kowa hazaƙa a ɓangaren primary ta yafi makinta ya fi na kowa.
Wannan kyautar nata ce, ita ce Aisha Sale Yalwa. Ihun yara da manya kake ji ya cika hall ɗin suna kiran sunan Maisha, wacce a yanzu take ajin ƙarshe na firamare, wato primary 5. Cikin wani irin sauri ta miƙe, da gani kasan ta samu training da reno cike da confidence, wanda wannan ɗaliban nata ta same shi ne a hannun Uncle Aliyu. Fara'ar nan tashi yake ƙara mata masoya. Cike da ladabi ta isa ga Uncle Anebat. Tafi aka ƙara sakawa kamin ya miƙa mata kyautar tare da sakamakonta. A hankali ta amsa mic ɗin tana washe baki, fara'ar tana ninkuwa, dimples ɗinta na loɓawa. Kyakkyawar yarinya tun a yanzu, ina ga 'yan matancinta kuma. Hular kanta ta gyara zamansa na sanyi irin na rigar jikinta, duka na makarantar ne. Cikin sanyayyen zaƙaƙƙiyar muryarta tana dariya ta furta, "Hello, good morning everyone. Ni ce Maisha Sale Yalwa. Ina godiya sosai da wannan babbar kyauta, kuma na san uncle ɗina shi ma da ya nan zai gode muku, amma makwafinsa na gode maku duka." Dariya aka ƙara sakawa har da masu ƙyaƙyatawa, yayin da su Na'ima, wato classmate ɗin Jidda, don yanzu a SS3 take ita, nan su Na'ima suka sa ihu tare da cewa, "We really love you, Maisha." Daga masu hannu ta yi tana murmushi tare da tafawa. Ita ba ma ta jira a tafa mata ba, duka da ita da ɗaliban malaman suke tafa a tare. Ita ma ta fara makanta kenan. Sauka ta yi tana komawa wurin zamanta, yayin da ƙawayenta kowa ke amsar kyautar nata. Gefe can Jidda ce take hura hanci da kumbura ta da huƙeƙiyarta zama cikakkiyar budurwa 'yar shekara 17. Fuskar ta sam ba annuri, don har iya yau tsana ce ke ƙaruwa na Maisha a zuciyarta. "Jidda, me yasa ba kya farin ciki ne? Autarku ta fi kowa hazaƙa." "A'a, enough please, ba na son jin komai malama, ki ɗan rabu da ni." Jidda ta furta tana kallon ƙawarta Sadiya, kana ta ja tsaki tana miƙewa tare da fita hall ɗin tana nufar inda motan direban su yake. Kusan kamar mintuna 40 sannan ɗaliban aka fara fitowa, alamun hutu ya kammala na ƙarshen zango. Maisha, Maisha, sunan kawai Maisha ake kira, yayin da seniors ɗinta da yawa kyauta suke ƙara mata. A haka har gaban mota suka kawo ta, tana shiga tare da ɗaga musu hannun. Direba na jan mota tare da fara barin harabar makarantar. Tafiya ce suka fara babu mai cewa komai, sai dai ita Maisha akwai surutu. Cike da farin ciki take kallon Jidda, kana ta ce, "Anty Jidda, kin ga kyautar da na samu? Zan ci ubanki kika ƙara kira sunana. Ni tsaran ki ce, am I your mate? Ki kula kuma ki kiyaye." Shiru Maisha ta yi tana kallon ta, fuskar ta na narkewa, idanunta nan da nan suka ciko da ƙwalla. "Anty Jidda, ni fa ƙanwar ki ce, me yasa kike mun shh?" Jidda ta saki huci tana caɓe baki tare da girgiza kai, kana ta ce, "Ke, bari na sanar miki da wani abu da baki taɓa sani ba a rayuwarki. Shin kin san me ake ɓoye miki a cikin gidan nan? A tunaninki mu ɗin ahalinki ne? Yaro kenan. To bari ki ji, idan su yayyunki ne, mami mamin ki ce, haka daddy, ni ba haɗa komi da ki ba." Hawaye ne ya fara bin kuncin Maisha, don ita bata san wai mami ba mahaifiyarta ba ce. Gani take ita 'yarsu ce, kuma ko a yanzu bata fahimci inda Jidda ta sa gaba ba ne, don har yau Jidda tsoro ya hana ta bayyana mata gaskiya. Ke, kin san bana son hayaniya ko? Kai direba, sauke min yarinyar nan ta tako da ƙafa ta iso gida. Ba zan zauna tana min kuka a mota tana cika min kunne ba. Ki haƙuri Jidda, direban ya katse ta, inda ta hasala tana cewa, "A yau za ka rasa wallahi hanyar samun abincinka. Ƙanwar ka ce ko kun haɗa jini da ita ne, matsiyaci? Kaga farin fata, ko wannan hasken naki da shegen dariyarki na banza yake ribantar mutane, don ban ga wani kyan da kike da shi ba. Sauke ta, sauka ki fita."
Ta yi magana tana doka mata tsawa, wanda cikin sauri Maisha ta fita tana kallon motan ya ɓace mata. Da sauri ta fara takawa tana gudu, don lokaci ɗaya garin ya fara lulluɓewa da hadarin baƙi ƙirin. Sauri take yi tana tafiya tare da maida gift ɗinta cikin ƙaramin jaka. Fuskar ta ɗauke duka ya kacame da hawaye. A hankali ta furta, "Anti Jidda, ki haƙuri," tamkar wacce Jidda ke gabanta. Wani irin ruwa ne ya fara sauka mai bujaji da iska mai tafiya da mutane, haka yake gaba da baya da Maisha, ruwan na sauka a jikinta. Sanye mami take cikin wata irin shadda material golden. A yanzu ta zama cikakkiyar uwa mai kula da yaranta. Tunda ta ga hadarin hankalinta ya tashi, ta fito baranda tana jiran dawowar 'yan matan nata. A haka ruwa ya fara sauka. Sunan Khalil da Aliyu yau suka dawo, amma a yanzu ba ta takansu a ciki, ta bar su. Ita dai burinta ta gama Isha da Jidda sun dawo gida lafiya. Wani sauƙi ajiyar zuciya ta yi da sauri tana isa ga motar direba da yake ɗauko su. Buɗe motar Jidda ta yi yayin da mami ruwan ta isa daga da gudu tana furta, "Oyoyo my babies, ina baby Maisha?" Wani irin kallo Jidda ta yi mata, kana ta wuce tafu ba tare da ta tanka ta ba. San mami bata damu ba, hannu ta sa tana murmushi tare da yar dariya tana ware jikinta da cewa, "Oyoyo, come out my baby, taho na rungume ki, ruwan ba zai sauka miki ba, ba zan bari ko kaɗan ya taɓa ki ba." Ai Hajiya Maisha ba ta cikin motar tarƙashi.